Kishin ke ɗaya addinin ne gaba ɗaya ma bai da kan gado da ya yarda a yi aure mata. Kiristoci ma sun fi ku. Me ya zafi haka, hajiya? Kiristoci sun fi musulmi saboda kawai su ba sa aure mata biyu? Kalmar kafirci. Allahul musta'an. Ba ce aka yi duk wanda ya kafirci ya kafirta ba. Akwai mawa ne, ai mun tambaye ku wancan kuma ku da kan kuma kuka faɗo su ko wanda ake bujurowa da shi. Amma ni na taɓa jin wata a gidan rediyo tana haƙƙin mata, tana faɗa kan haƙƙoƙin mata. An yi mana kaza, an mana kaza, an mana kaza, an mana kaza, hatta cikin gadon nan ma an zalunce mu. Ɗan jarida ya ce, to baki ganin Allah ne ya tsara wannan da kanshi? Ta ce duk da haka, duk da haka, amsan da ta bayar kenan. Shi yasa mu muke gani karatu in ba an kwakwance shi an sako da shi daidai da mutane sun ji ba, ba sa ganiya. Ba wai yaddansu ba fa, dan annabawa ma sun yi wa'azi ba a yadda ba ai. Dan haka ba maganar yaddan mutane ko rashin yadda ba, a'a, fahimtar mutane ne yanzu ya dame mu. Shi yasa dole a kwakwance shi a kawo musu cikin rayuwa su gane fa yadda abin yake. In sun yadda wannan daga Allah ne, in sun ki yadda daga shaitan, daga wurin su can. Ai ba zai yi dama kowa ka yadda da shi ba, annabawa ma ba su yi wannan aikin ba, amma kai naka faɗa kawai. Amma dacewa na wurin Allah, Allah ya datar da mu. Daga ƙarshe dai malam yake cewa qauluhu fa alayka bil qabul, wajibi ka karɓi sunna gaba ɗayan ta, wada anka al mumahala, ka rabu da wani gaddama da wani ja'in ja walla jaja, gaddama da za a yi ta yi, ka ƙi karɓan abin da aka zo da shi, kai ka ce kai kana da ja, ka rabu da kanka, kada ka yi wannan abu. Sam sam sam, babu wani maganan mujadala ko wani abu irin wannan. Haka nan kuma babu maganan jidali, shine wannan na abin nan lajaja, jayayya, ba jayayya. Shine malam yake cewa almumahala, da malam ya ce mumahala ɗin nan ai mujadala. Musulmi Ahlus sunna ba a san yana jidali, mujadala da mutum akan kadiya, ya maka nasiha ka tsaya kana ja da shi, ya faɗi daidai fa ni'ima karɓa. Rauni ne ka bar shi, kana da rauni kawai ba za ka iya ba lokacin, amma ka tsaya ja da shi, kana ja da wanda ya sauko da saƙon kenan fa. Walla jaja kuma aljidalu alladhi la ta'ila tahtahu, wato jayayyan da ba shi da wani fa'ida, ba shi da wani danshi ƙarƙashin shi, ba wani amfani da za a samu. Jayayya a addini, muna da ja da kai, ka zo a zauna a yi magana kan kaza. Ahlus sunna ba sa kula irin wannan. Abinda mu a Hausa muke ce mai muƙabala, za a yi muƙabala tsakanin malam wane da malam wane, duk baya kawo natija. Gwargwadon yadda magoya bayan ka suka taru, gwargwadon yadda ka yi nasara, tunda su za su yi takabbara. In sun yi kabbara to ka ci kenan. To addini ko ya zama wasa, addini ya wuce wannan ai. Dalili ne kawai. In Allah ya nufi mutum da karɓa zai karɓa, in bai nufe shi ba ka da iko. Wa raf'u saut, mala yake cewa da daga sauti, min ajli an tantasir ala khasmik, kar ka daga sauti wai dan kai galaba, kai nasara akan abokin tattaunawanka. Shine yawanci an zauna haka zaka gane, wasu kuma na da baki, wasu kuma ba su da baki. Dan haka in an zo ba wai lalle gaskiya ta fito ba. Labarin zirke dan Muhammad ne za a yi da Abubakar Imam. Hadha la yufiduka shay'an, wannan ba zai baka wani fa'ida ba. Qawluhu, faɗin malam ne yake cewa fa innahu laysa min dinillahi fi shay'in, irin wannan gaddama bai cikin addinin Allah da komai. Aljidalu bil batil laysa min dinillah, jayayya akan rashin gaskiya bai daga cikin tsarin addinin Allah. Shi yasa wai kaga ai ta bugawa da waɗansu awwam cikin Facebook, wanda ba na ganin natija, babu natija. Saboda ba mutane ne wanda son fahimta ba, mutane ne masu son intisari kawai, kara wani abu da suke niyya.
Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa ma yujadilu fi ayatin lahi illa allazina kafaru. Ba masu wannan jidali cikin ayoyin Allah sai wanda suka kafirta yi. Dan su ne wa in yarau kulla ayatin, me suke mai? To siffan su ne, kai kar ka zamo haka. Kana jin daidai, ka san daidai. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kana jin daidai, ka san daidai ne, me na ja da shi? Kuma shaidan zai ce in baka sallama ma, in ka sallama ma gaskiyar nan zaka kaskanta. Ba haka ba ne. In ka sallama ma gaskiyar, wallahi shine mafarin daga ka da Allah zai yi. Dan haka kada ka zamo mai siffan ja'in ja. Menene kuke so? A abin da muke so shine ka saba ma hadisin Annabi sallama wuri kaza lokacin da kace kaza, muna so ka janye ka dawo ka yi kaza, ka yi aiki da wannan hadisin da ya zo. Shikenan kaga magana baro baro, addini ba wani kwana kwana. Shikenan, sama na wata'atan. Ai ba mu ma isa ba ne wai hadisi ya inganta wa muna da wata magana kuma. Ba mu ma isa ba ne. In hadisi ya tabbata to nan muke. Duk yadda muka saba mishi to kuskure ne, ko da ranmu ko ba ranmu, wannan a zubar da shi bai da ma'ana. Hadisin shi ne. To amma me kuke so? Sai ta bayani awa ɗaya baka gane ba. Kai da kanka ka san wannan ba magana addini ba ne, maganar ra'ayi ne. Ana so ka janye hadisai, ka janye tabbacin ilimi, ka zo ka kawo ra'ayi. To wannan gaskiya muna da kafiya a nan, muna da kafiya saboda mu bai da ma'ana a wurinmu. Dalili shine zai dalili, ba sai mun ce ma mun janye ba. Dalili yana da ƙarfi da ya ma riga ya janye maganan ya yadda ita. Amma babu dalili sai shawarwari. Shawara na da kyau, amma kuma kar ta saba ma sunna mana, kar ta saba ma sunna. Ala ayyi halin dai malam nan yake bayani jidalin nan baya daga cikin abin nan na addini. Dan haka kar ku riƙa yin jidali. Yujadiluna fiha, suna jayayya akan mas'alar hal hiya min indillah, wannan daga wurin Allah ne, aw laysa min indillah, ko ba daga wurin Allah ba ne. Hal alqur'anu kalamullah aw la, wai shin alqur'anin nan maganar Allah ne ko ba maganar Allah ba ne? Ai kun ga bai ma kamata a yi ja'in ja a wannan ba. Amma ko kwanan nan na ji ana ta wai ja'in ja a garin nan, wai akan wai qur'ani maganar Allah ne ko ba maganar Allah ba. Wanda su ya isa ya faɗa, ya faɗa, ya nuna ko ba ma ka ce ba maganar ba ma ba matsala. To haka ake addini da matsayi. Addini ana yin shi da hujja ne. Hal huwa munazzal am makhluq, saukakke ne daga Allah ko halittacce ne shi? Haza kulluhu min aljidal fi kitabillahi azza wa jalla. Wannan dukkan mai kawo irin wannan qadiyya jayayya yake da littafin Allah. Wa min almumarat albatila, kuma yana daga cikin gaddama rusassu wanda suke marasa kyau. Ka zo kana cewa ko a ce maganar Allah ko ba maganar Allah ba. La wallahi, alqur'ani maganar Allah ne. Qauluhu wa zamanuka khassa, to ya zo ƙarshen bayani. Faɗin malam Barbahari ya ce ɗan uwana mai karatu, zamanin nan naka ni daidai da shi a wannan zamanin na fashi yake magana fa, shekara 1100 da ya wuce mai wannan maganan yake magana. Yake cewa zamaninka kai mai karanta littafin nan a wancan zamanin shi da yake rubutu, ya ce zamanu su'in, zamani ne wanda yake cike da miyagun abubuwa mummuna, zamani ne wanda yake gurɓatacce. Don haka me za ka yi? Fattaqillaha, shi ne mafita, ka ji tsoron Allah a wancan zamanin ba. Bari mu ji Shekul Fauzan, shine a zamaninmu me ya ce da ya zo shari sai yake cewa haza fi waqtil mu'allif, a fa zamanin mawallafi kenan shekara 1100. Fa kaifa bima ba'dahu min al-azmina, to sauran zamunan da suka zo bayan shi fa. Wal fitnatu ashaddu, fitintunan da suka faru bayan shi sun fi tsanani. Wa kana zamanuhu ala ma fihi min alfitan, zamanin shi fa shi Barbahari da duk fitintunan da suka faru, fihi ulama, akwai malamai a tsaye, Kun san zamanin shi fitina ta kai ga an baje, an fasa makarantar, ɗaliban nashi duk sun gudu, shi kanshi ya gudu. Kun ga fitina ta kai fitina, shi kanshi ya gudu, a ɓoye ya mutu, a ɓoye, bai isa ya fito ba. Shi yasa fa yana karanta aƙida da labarin malamai, wallahi yana da ban tsoro fa, saboda mu muna jin abin ne tarihi, ba ma kwatanta zai faru da mu. Kuma gashi mun ce a ɗauko hanya irin tasu ta salafus salih. To ashe kenan mu yi shiri, duk wannan zai iya faruwa da mu. Kawai daɗin abin, duk abin da ka rasa a nan duniya dama ba naka ba ne, dama na Allah ne. Rai ka cokal da yake jikinka aro aka baka dama. To me ƙoƙarin da kai na samar da shi? Ko mahaifinka da mahaifiyarka ba abin da za su iya cewa ƙoƙarin da suka yi na samar da shi. Sun riƙi sababi kuma Allah ya ƙaddara aka same ka kawai. To in ya ga daman karɓan abin shi a san da ya ga daman karɓa, to ya za ka yi? Za ka yi gaddama ne? Balle kuma tafiya mai tsada, mai kima, a ce saboda addini za a raba jikinka da ranka. Kyauta ne. La tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Kyauta ne, dama mutuwar a lokacin ne, amma sabuba daban-daban. Ta yi a wannan lokacin a ce tangarɗan numfashi, ta yi haɗarin mota, ta yi ciwo, ta yi wani dalili dai. To sai kuma aka ce katulu ne. Sababi sababi ne, amma mutuwa ɗaya ce rak. Don haka kai kenan baka da wani asara ta kowane gefe, in dai kai ma Allah da'a, kai baka da asara. In dai kai ma Allah da'a kan yadda annabin shi fa ce, ba kan wasu abubuwa ba, to kai baka da asara ko ta ina. To wannan zamani dai ya wahala, ya gudu, ya ɓoye, ya riƙa da rawani na rufe hanci da baki, ba a gane shi sai dai ido. Daga baya ma ya daina, ba zai yi ya fito ba. Haka ya faru da Ahmad bin Hanbal. Dukkan matsalar tauhidi ne fa, saboda sun ce ba su yarda da abin da manyan malaman garin suke kai ba. Manyan malaman garin suna kan addinin sarki, wanda sarki ya karrara ya yarda, su kuma suka ce wallahi bata ne, ba za su bi ba. Shine laifinsu. Nafsul hikaya da Ibn Taymiyya, shi ma bai yarda da wannan ba. Tawassuli da manzon Allah ya ce ba da shi ba, baya daga cikin sunna. Malaman suka ce haka nan, sarakuna suka goyi bayansu, shi kuma ya kafe ya ce ba za a yi ba. Aka je aka yadda shi a kurkuku, aka kulle, aka mance da shi. Allah muke roƙo ya rahamshe su, ya ɗaga darajarsu. Ba wani masallaci da zaka ji ba ambacin Ibn Taymiyya, su Ahmad bin Hanbal. Amma a lokacin gudu duk darewa aka yi aka ba su. To shine nan yayi Malam Fauzan ya ce a zamanin su akwai malamai, lakin kullu ma ta'akhkhara zaman qalla ulama. Duk sanda zamani yake dawowa baya baya, malamai raguwa suke. Idan aka ce ba malamai, me zai biyo baya? Hadisi na Bukhari, hadisin nan me yake gaya mana? Ru'usan juhalan. Me za su yi musu? To aftau bi ghairi ilmin. Sakamakon haka me zai biyo baya? Saboda yanzu ba za a yi maganan dalili ba. Maganan amiri ya faɗa, shugaban ƙungiya ya faɗa, wane ya faɗa, ba maganan dalili ake ba. Wanda ya saba sai a ce ya yi rashin kunya, bai kyauta ba, ya yi ja'in ja, ya gaddama, ya ƙi bin abin da ya dace. Ba dalili kuma. Dalili ake bi jama'a. To da zamani yana baya, malamai na ƙaranci. Shi yasa in kana karanta littafan malaman salaf sai ka riƙa jin daɗi a zuci. Amma in ka ɗauko na khalafa sai ka yi shafuka 10 baka gane me ake so a ce ba. Amma shi Barbahari cikin ɗan layi uku sai ya gaya mana ƙa'ida wanda ta ishe ka rayuwa a layi ɗaya ma. Amma wasu shafuka biyar ko fiye ba ka gane ba.
Saboda ba a fito da gaskiya ba, ita gaskiya sananna ce, ana ta so ne a yi dabaru. Ai na gaya muku wani babban.